Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake ziyartar channel namu mai albarka na Darul Furqan TV. Ya kai dan uwa, idan yau shine farkon zuwanka a wannan tashar tamu ta Darul Furqan TV, to don Allah kada ka manta ka sauka gasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Sannan ku taimaka ku danna mana like, ku danna mana like akan wannan bidiyo domin mutane da dama su samu daman kallon sa.
Sai ya zuba, ya gauraya da yuriyan da kamfa da waye da waye da sauransu, sai ya tayar maka da taki irin ɗan Buhari nan. Sai ya samu buhuhuna. Shi yasa duk wanda ya sai taki, kada ya bar buhun, ya yaga shi, ya shimfiɗa shi ko ya wani abu da shi. Barin buhun haka, wasu suna zuwa su saya, sai su rinƙa yi na bogi. Malam, sai ya je ya zuba ƙasa. Na taɓa zuwa na sai wannan buhunan wajen buhu barkace. Na je wata gonar shinkafa ta babba, iya ganin ka wallahi. Ina murna tun na sa aka zuba takin nan. Na zo gida na kwanta ina bacci, hankali na a kwance. Mutanen ƙauyen da na sa suke mun aiki suka ce, "Kai malam, wannan taki fa akwai ƙasa a ciki." Na ce, "Ƙasa kuma?" Na ce, "Kai da Allah ku zuba, saboda na siye shi a wajen wanda na yarda da shi." Malam, na jira sati ɗaya, sati biyu, shinkafa ta ƙi ɗagawa. Na ce, "Wai me ya faru? Cuta ya kama ta kome?" Da ƙarshe masana suka ce, "Malam, wannan takin bai ji ba, bata ji takin ba." Na ce, "Yanzu duk buhu barkatai da na zuba a banza, na kashe kuɗi a banza." Sai da ne na samo yuriya sabuwa mai kyau mai ƙarfi da kamfa original mai kyau, na zuba wajen 100,000 da nawa, na sake zuba wa shinkafan nan. To sannan ta ce min, "Yanzu ka zuba min taki." Bayan sati 2 da na dawo, sai na ga ta yi koriya shar. Ai tun daga bakin gonan nan kafin in fita nake Allah isa. Na ce, "Kaga muna wa'azi, mu ma mun rufta." Da kuɗi na naje, da kuɗi na naje na bayar, aka loda mun. Ashe ƙasa suka loda mun. Ni tun da aka zo, ranka daɗe, ana sa buhunan takin nan a mota, ana sa a mota ta, naga motar nan ta yi ƙasa, kuma na saba ina ɗaukan takin nan. Na ce, "Kai, wannan nauyin ya yi yawa." Buhu, malam, ka ɗauki buhu ka ji shi kamar ƙarafuna aka zuba a ciki. Sai ashe ƙasa ne a ciki. To yanzu hatta taki da muke zuwa ana auna mana kwano ɗaya, kwano biyu, billahi azim in ba kula ba wallahi sai auna ma ƙasa. Yashi suke samu da wata ƙasa da ake zuwa ana yi, an sani ana haɗawa da ƙasa a kamfanin taki, suna akwai wata nau'i na ƙasa da ake, amma ba irin wannan ba. Wani ya je ya siyo kamfa, ashe duk irin ƙasan nan ce ta wajawa wanda suke yin tukunya, duk dandakuwa ce a cikin. Matsiyaci ya je duk ya je ya samu wani abu ya gaure a ta kawai ya zuba ta. Wallahi tallahi malam, babu tsoron Allah. Abu na biyu da nake so in faɗakar da mu shine illar sabo, illar aikata zunubi. Allah yana haramta wa al'umma ilimi. Duk al'ummar da ta rungumi saba wa Allah, to Allah yana haramta mata ilimi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, yace, wallahu subhanahu wa ta'ala ja'ala mimma yu'aqibu bihi annas ala dhunubi salbul huda wal ilmi nafi'. Allah ya sanya abin da yake yi wa mutane uquba saboda laifi da zunubi da suke, to Allah zai haramta musu ilimi. Shi dai wannan gari, su dai wannan al'umma, to Allah zai haramta musu ilimi mai amfani. In ma an yi ilimin, sai dai a samu ilimin barayi. Barawo yayi ilimi ya ƙware da zai sata, ilimin shedanci. Shi yasa lokacin da mutum ya rungumi zunubi yana yi, mutanen gari kamata ya ku haɗa kai ku kori zunubi a garinku, ku kori aikata laifi, ku daina bari a mayar muku garinku ya zama dandali na shedanci. Wancan ya baro garinsu, wancan ya baro garinsu. Me yasa ba zai yi a garinsu ba, sai dai ya zo garinku saboda an rena muku hankali, a zo a ɓata, a yi saƙon Allah. Ya kamata a samu matasa wata rana masu kishin addini, masu kishin al'umma, su zo kuma su tsare hanya, su ce bara ai ba. Saboda matsalar zunubi da laifi da kake gani, billahi azimu, da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne gada suke. Kuma duk inda aka mai da shi dandalin sabon Allah da zunubi, to matattarar barayi ne da 'yan fashi da makami. Duk wani mai laifi nan zai zo ya kama gida ya zauna. Za a ga ana hada-hadar shaye-shaye da bushe-bushe, za ga tarbiyyar yara yana canjawa, suna ta yin ɗabi'u marasa kyau, ba irin wanda aka sani na iyaye da kakanni ba, saboda baƙi sun shigo sun lalata musu tunani. Ga kuma laifi a wajen Allah da saban Allah ɗin za a gama da shi. Ad-Dahhak ibn Muzahim, Allah ya masa rahama, shi ma haka ya faɗa, yace sau da yawa mutum yakan koyi karatun Alƙur'ani, Amma Allah ya zo ya mantar da shi Qur'anin nan. Kun san saboda me? Saboda zunubin da ake yi a garinsa ko saboda shi zunubin da yake. Hatta Qur'ani, masana Qur'ani, billahi azimu, saboda saban Allah da ake manta shi suke yi, in ji Dhahak ibn Muzahim. Abu na biyu, hirmanur rizq. Za a haramta mana arziki. Za a yi ta neman kuɗi, amma arziki dai babu. Duk wani wanda zai zo mai arziki ne da za a ce mai arziki ne, sai ga ya bar garin. Sai dai a yi ta zama cikin talauci, gari ya ƙi ci gaba. Wannan shine hirmanur rizq. Wallahi akwai zunubin da hatta a ƙasashen Turawa wallahi ba a yin sa, ba za su bari a yi ba. Yanzu wani bature fa fim yake yi, ɗan fim ne, ana hira da shi, aka ce kana son 'ya'yanka su gaje ka? Ce ina, no, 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 no. Amma fim fa yake. Ya ce ai ni yara na a sati ma Asabar da Ladi ne kawai suke kallon TV. Aka ce yanzu fim ɗin da kake yaranka ba sa kallo? Ya ce ina, ya zan bar yara na su rinka kallo? To amma yanzu zo ka ga gidajenmu da gidan bol da taro, a zo a tara majigi sinima, a yi ta ginawa, ana tara 'ya'yan mutane, 'ya'yan talaka, ana nuna musu. Su Turawan fa za su yi tsiyar, amma Allah ba za su bari 'ya'yan su ba. Sai ga yaro ƙarami ya iya zuwa gidan kallo ya kai ƙarfe 12 dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare bai dawo gidan iyayensa ba. Yarinya mace ita ma haka, a fara tsare su a hanya. Abu na uku, hirmanu ta'a. Za a haramta mana bin Allah. Duk inda sako ya samu gindin zama, to za ga mutane ba sa son bin Allah, ba sa son yin sallah, ba sa son karatun Qur'ani, ba sa son yin salatin Annabi, ba sa son yin ibada. Me yasa? Saban nan ya mamaye zuciyarsu gaba ɗaya.
Cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka. Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina, ko kuma za ku iya sauka ƙasan description, za ku ga link na doctor, kai tsaye za ku yi magana da shi akan matsalolinku a tura muku, ko kuma ku duba farkon comment, mun saka muku link na WhatsApp nashi, kai tsaye za ku yi magana da shi insha Allah. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka. Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu Za ku same su a ko'ina kuke. Ko kuma za ku iya shiga ƙasan description, za ku ga link na WhatsApp, kai tsaye za ku yi magana da doctor a baku amsa game da matsalar ku. Ko ku sauka ƙasan comment na farko, za ku ga link, kai tsaye za ku yi magana da doctor domin a baku amsa akan matsalolin. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.